Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Tinubu ya janye dokar ta ɓace a jihar Rivers tare da umurtan Fubara ya dawo aiki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen dokar ta ɓace da ya kakkaɓa a jihar Rivers daga daren ranar Laraba 17 ga watan Satumba na 2025. Tinubu a wata sanarwa da kakakin Sabayo Onanuga ya fitar ya umarci gwamna Fubara da mataimakiyarsa Ngozi da kakakin majalisar Martin tare da sauran 'yan majalisa da su koma bakin aiki daga ranar Laraba 18 ga watan Satumban 2025. Tinubu ya bayyana cewa ya ayyana dokar ta ɓace a ranar 18 ga watan Maris na 2025 ne bayan rikicin siyasa tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar ya haifar da durkushewar ayyukan gwamnati. Ya ce dokar ta ɓace ta zama dole ne domin hana jihar fadawa cikin tarzoma, inda aka dakatar da gwamna, mataimakiyar gwamna da 'yan majalisa na tsawon watanni 6. Ya yi kira ga shugabannin siyasa a duk faɗin ƙasar da su tabbatar da zaman lafiya da kyakkyawar alaka tsakanin ɓangarorin gwamnati domin baiwa jama'a damar amfana da dimokuraɗiyya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.